Wallahi jama'a, kamar wani irin farin ciki sai da yasa ina hawaye. Wallahi ku kalli idanuna ku gani. Wallahi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani namiji ne. Wallahi Abdurrahman Tchiani gwarzo ne. Yau an tura ministre de défense na ƙasashen AES, ministre de la défense na Mali da na Burkina da Niger. Aka tura suka je gaban shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Je suka kai musu rahoto yanda 'yan ta'adda da kuma mercenaires na ƙasashen waje suke shigowa ta wajen hanyar Burkina Faso suna hana ma ƙasashenmu zaman lafiya. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ba su rahoto cewa sai da ya musu tambaya uku, ya ce musu, shin kun shirya da yin yaƙi? Suka ce eh. Ya ce musu, shin kun shirya da yin yaƙi? Suka ce eh. Ya ce, shin kuna da kayan yaƙi da za ku iya fuskanta kowace barazana? Suka ce eh. Ya ce to, order daga shi. Ya ce ya ba su order su je a aje makamai da kuma sojawa tsakanin waɗannan iyakokin su Benin, su Cote d'Ivoire, su Mauritania da ina. Ya ce duk inda aka ga wata samata wadda za ta iya sa ƙasashenmu a cikin barazana, ya ce kar su tsaya su yi tsammani, ce kawai su kashe shi. Jirgi ne, drone ne, mutum ne, in dai har ba su yarda da shi ba, to kawai kar su bar shi da rayuwar shi. Na rantsa da Allah, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani gwarzon namiji ne. Wallahi ku sa ƙasashenmu a cikin addu'a, saboda akwai abin da ke shirin faruwa wanda mu kawai cecen ɓaci ne muke yi a social media. Wallahi da mun san yadda sojawan nan namu suke shan wahala. Ni akwai sojawan da nake magana da su waɗanda suke ce min, wallahi suka ce min wajen iyakokin nan, suka ce wallahi da wuya su samu awa 2 na bacci. Awa 2 malam ba sa samu na bacci, awa 2. Amma tsinannu yawancinmu 'yan Nijar, tsinannu waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka, Allah ya ɗebe ma iyayensu albarka, su do suna kushe shugabanninmu, suna kushe sojawanmu. Shin kun san irin wahalar da shugabanmu suke sha a kanmu, mu al'ummar 'yan Nijar da na Burkina da na Mali? Na rantsi da Allah, da kun dan buro oba kai da zaka fito social media ka ce soja ba su gyara komai, ka yi ta zagin shugabanni, Allah ya tsine ma iyayenka da suka aifo ka. Idan kai ne aka ɗauka aka kai ka, wallahi a ɗauke ka a kai ka cikin daji a baka bindiga cikin daren nan, na rantsi da girman Allah sai kafi, me ake cewa, giwa yin kashi a cikin dajin nan. Amma soja wannan haka suke bacci, su kwandare suna gudu a cikin dajin nan, a za su gamu da aljani, za su ga duk saboda al'umma ta yi kwanciya cikin lafiya. Amma waɗansu tsinannu daga cikinmu waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka, ku fito kuna kushe shugabannin ƙasarmu. Allah ya ɗebe muku albarka. Na rantsi da girman Allah, Allah ya ɗebe muku albarka. Wallahi mutum koda baka son shi, idan har yana yin ƙoƙari ne ya kare maka iyayenka, ya kare maka ɗiyanka, ya kamata ka so shi koda dan haka nan ne. Amma ɗebabbun albarka waɗanda Allah ya kwan dubu yana ɗebe muku albarka, yana ɗebe mai iyayenku, ku zo kuna kushe shugabannin ƙasarmu, kuna zagin su, kuna cin mutuncin su, kuna Allah ya ɗebe muku albarka. Wallahi ni yau ban taɓa yin ashariya ba, amma na ce Allah ya ɗebe muku albarka. Wallahi wannan bidiyon da na sai da ni ya hawaye. Na rantsi da Allah sai da ni ya hawaye, wallahi summa tallahi. Kai,